Salamu alaikum, barka da saduwa a wannan bidiyo namu. ‘Yan uwa, kamar dai yadda muka sani, mutum zai sha wahala ya tara followers a Instagram, bayan account nasa ya kai wani waje, sai kawai ya ga an yi hacking na account nasa a Facebook naka. Kawai in ka zo ka shiga, kawai sai ka ga hoton wani bature wanda ba ka san shi ba. To, a yau a bidiyon namu zan yi bayani ne akan yadda za ka ba wa Facebook naka, WhatsApp naka, har ma da Gmail naka tsaro ta yadda ba wani shegen da ya isa ya yi hacking. Kawai biyo ni mu je cikin bidiyo na ka ga yadda abun yake. Amma don Allah ina roƙon ba ka danna mana subscribe ba, ka ɗan taimaka ka danna mana shi. Mun gode.
Kawai za ka zo ne ka shiga yadda ka saba shiga a WhatsApp naka. Bayan ka shiga can layuka, za ka ga can layuka guda uku sama da calls nan, yauwa. Ga shi nan yadda na kai yaro nan, shi za ka danna. Bayan ka danna, can ƙasa ƙarshe za ka ga settings. Settings ne za ka shiga. Bayan settings sai ka shiga account. Bayan ka shiga account, za ka ga two step verification a na uku. To, shi za ka shiga. An zagaya muku shi two step verification. To, shi za ku danna. Bayan kun danna two step verification, to a ƙasa ƙasa ƙarshe za ku ga enable. To, can enable nan ne za ku danna. To, bayan kun danna, to yanzu za ku yi forming na pin guda shida. Pin guda shida nan, anytime in ka zo login na account naka sai ka sa wancan pin ɗin. To, for example za mu sa, an tuna. For example za mu sa 996633. To, sai ka sake sa pin ne ka sa 996633. To, a nan kuma ka ga an ce in kana da email ka sa. Gaskiya email nan yana da matuƙar amfani, ya kamata ka sa. Saboda in ba ka sa email ba, in ka manta da pin naka, to layinka ba za a taɓa buɗe WhatsApp da shi ba, ya tafi kenan. Domin email nan it's very important. Gaskiya ya kamata ka sa. Amma ni bana so bidiyon yayi tsayi ne. Amma in ba ka yi san yadda za ka sa email ɗin ba, za ka iya ka yi min magana a comment sai in zo in koyar yadda za a sa email ɗin. Amma for now ni zan danna skip ne gaskiya. Kaga nan ma an yi warning. Kawai sai in skip ka danna, sai za ka danna OK kawai ka ci gaba. Yauwa, to bayan ka ga na danna OK nan, kaga ya sa min good. Ga done a ƙasa, shi kawai za ka danna yanzu. To, yanzu ka riga da ka sa WhatsApp naka two step verification, yanzu ba wani shegen da ya isa ya yi hacking na account naka na WhatsApp. To, yanzu za mu je nuna muku na Instagram. Da fari za ka shiga application naka ne na Instagram kamar yadda ka saba. Abubuwan ba bambanci fa. Kawai bambancin kaɗan ne ko da akwai ma. Bari Instagram ɗin ya buɗu sai in je in nuna muku yadda ake yi. Yauwa, Instagram namu ya buɗu, yanzu za ka shiga profile naka ne. Network yana riƙewa, za ku ɗan yi haƙuri ne. To, yanzu still za ka ga layuka uku a sama. Still yanzu layukan uku ne za ka sake dannawa. Yauwa. Bayan layuka uku, can ƙarshe za ku ga settings. Settings ɗin ne za ku shiga. Daga settings sai security. Ga security nan. Yauwa, security nan ne za ku shiga. Bayan security za ku ga two factor authentication. To, shi za ku shiga still. Zan zagaya muku shi for better understanding. Yauwa. Bayan kun shiga, yauwa, a can ƙasa za ka ga get started. To, get started nan ne za ka danna a cikin shuɗi. To, bayan shi kuma za ka ga option biyu, shi ma still yana recommending application. Akwai application za ka download a Play Store.
Amma gaskiya mu da na kasan nan za mu yi amfani. Text message nan shi za ka zo ka kunne. Wannan na kasan nan kawai shi za ka buɗe wadda na zagaya nan. To in ka kunna shi, za ka sa phone number ka ne. Bayan ka sa ko kin sa na Instagram da na WhatsApp, to yanzu zan nuna muku ne yadda ake sa na Facebook. Duka abun bambancin kaɗan kaɗan ne. To na Facebook kuma za ka zo ne ka shiga Facebook naka yadda ka saba. Bayan ka shiga shi kuma, still wancan layukan ukun saman ne za ka shiga. Bayan ka shiga, za ka yi kasa, ka yi scrolling kasa. Za ka yi ta scrolling kasa. Yauwa, ga settings, settings za ka shiga. Bayan settings kuma sai security and login. Za mu yi kasa, yauwa, ga fili nan an sa security and login. An nan zagaya muku shi. Yauwa, ga shi nan security and login, shi za ku shiga. Bayan kun shiga, a ƙasa za ku ga an sa use two factor authentication. To shi za ku danna. An zagaya muku shi ku gani. Yauwa, bayan ka shiga shi ma still kawai bambanci kawai na ba bambanci da na Instagram nan. Yauwa, shi ma still text message nan ne za ka danna. Ka shiga kawai za ka ga phone number ka, sai ka danna continue kawai ka je ka sa. Still Facebook kuma ba na son sa domin account ɗin fake account ne. Ko da an yi hacking ma babu nan. Bayan ka danna continue ɗin, sai za ka zo ka sa password naka. Bayan ka sa password naka, za su turo ma code. In ka sa code ɗin, to abun zai shiga. Duka duka nan ne muka zo ƙarshen bidiyo, ɗan uwa. Gudunmawa da kuke ba mu, mun gode sosai. Kar ku gajiya, don Allah ka ɗan taimaka ka danna min like da subscribe in ka manta ba ka yi ba. Mun gode, sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba. Wassalam.